Misbah, Episode 93, Episode na 93. Wani irin sabon santa da ke wata lokaci guda suka diran masa a zuciya. Haka ya ritse idanunsa yana tuno da daɗin sanyin da ya shuɗe musu. Wata mota ya hango a gaban wani gida da ya bambanta ga sauran gidajen da ke ƙauyen. Daga ganin gidan za ka gane kamar mai gidan shine wanda ya fi kowa gina gida na zamani cikin ƙauyen. Duk da kuwa akwai wasu waɗanda ba su kai nashi tsaruwa ba. Kai tsaye ba wa matuƙin tasi ɗin damar ya kai shi can ƙofar gidan. Yana fakawa kuwa sai ga wani magidanci ya fito cikin shigarsa ta alfarma. Yana ganin mota ta tsaya a ƙofar gidansa ya tsaya yana sauraron ya ga wanda zai fito daga ciki. Har ya fito bai gane ko shi wane ne ba. Yana nan tsaye ya ƙaraso gurinsa ya masa sallama, sannan ya amsa suka yi musabaha cikin sakin fuska. Mutumin ya dubi Dr. Dini ya ce, "Bawan Allah, sai dai ban waye ka ba fa har yanzu." Dr. Dini ya ce, "Gaskiya ne baka waye ni ba, domin ni baƙo ne. Asali ma sai yau na taɓa shigowa wannan ƙauyen." Cikin sakin fuska ya ce, "Allah sarki, kana neman wani taimako ne ko kuwa?" "Eh, gaskiya ina neman taimako sosai. Idan za ka taimaka min ina ganin sai mu yi maganar, duba da kai na fara haɗuwa." "Bismillah, babu damuwa, mu shiga daga cikin mana." Haka suka jero suka nufi cikin wani ƙaramin falon. Bayan sun zauna ne Dr. Dini ya gabatar da kansa ya kuma faɗa masa cewa binciken aure ya zo yi a nan garin. Shi ma ya gabatar da kansa ya ce sunansa Haruna kuma haifaffen ƙauyen nan ne gaba da bayansa. Nan ya so jin a ina yake neman auren. Dr. Dini bai yi ƙasa a gwiwa ba ya shiga faɗa masa komai tun daga yadda har ya zo nan ƙauyen da kuma wacce yake nema. Wani irin murmushi Haruna ya yi, idan za a tuna wannan Haruna ɗin fa shi ne mutumin da suke takun saƙa da Bahijja da kuma neman yadda zai yi domin ya daƙushe ƙoƙarinta, to sai yau gashi an zo neman auren ‘yarta ta ɓangarensa. Ran Haruna ya fari tas, abin nema ya samu. Nan ya gama sauraron duk abin da ya zo masa da shi, cikin ransa ya ce, "Yau na samu abin da na jima ina nema akan wannan matar da ta hana ni rawan gaban hantsi. Tabbas yau zan yi mata abin da ta yi min." Ya gyara zama ya ce, "Ranka ya daɗe, magana gaskiya wannan matar ba 'yar asalin ƙauyen nan ba ce, asali ma mu ba mu san daga ina ta zo ba, a nan muka santa ita da mahaifiyarta, ba ta da aure, har yanzu ba ta da aure, lokaci guda muka ganta da ciki ba tare da aure ba, to haka suke zaune da mutumin da ya mayar da ita cikin gari suna zaman dadiro. Idan baka yarda da abin da na faɗa maka ba, wallahi idan ka yi ƙwaƙwaran bincike za ka gane cewa ba su da aure, kuma yarinyar ba a san ubanta ba, idan kuma wannan mutumin ne to ba da aure suka haife ta ba. Amma don Allah kafin ka ban nan garin zan sa a nemo maka mutane shida tsofaffi masu furfura da matasa uku waɗanda na tabbata idan ka ji daga bakinsu za ka yarda da abun na faɗa maka. Bawan Allah, kaga dai ban san ka ba, kuma ban taɓa ganin ka ba, ba na jin kuma daga yau zan ƙara ganin ka. To hakan yasa na fito fili na faɗa maka gaskiya, tunda aure za ka nema wa ɗanka, na kuma san babu wani uba da zai so ya aura ma ɗansa matar da ba ta da asali." Jikin Dr. Dini fa ya mutu, hankalin sai matuƙar tashi da jin wannan baƙin labari. Haka ya dinga jin gumi na zubo masa. To ganin yadda hankalinsa ya tashi, Haruna ya ji wani farin ciki ya kama shi domin ya gama ɓata labarin Bahijja da ‘yarta. Na ya nemi a turo masa adadin jama'a da ya lissafa, wani ƙaninsa ya tura, nan kuwa duk sai ga su. Ɗaya bayan ɗaya ya dinga sauraron su, kowa na faɗa masa ba ta da aure suka ga ta haihu, kuma har yanzu suna tare da mutumin ba su da aure, domin wasu cikinsu ma cewa suka yi gida ɗaya suke zaune da shi. Na ya gamsu da su, daga na ya musu godiya ya kawo kuɗi ya bawa da cijawan ya miƙe ya koma cikin gari cikin ɓacin rai da damuwar abin da ya ji. Ko Nureni ya so ko bai so ba sai ya haƙura da yarinyar nan, domin ba zai taɓa yarda ɗansa ya auri yarinyar da ba ta da uba ba kuma ba a san asalinsu ba.
Da wannan tunanin ya dawo cikin garin Gombe cikin tashin hankali. Ya so ya ƙara wani bincike ko zai sake samun wani abu, amma da ya tuna mutanen nan da shekarunsu, ya tabbata ba za su taɓa yi masa ƙarya ba. Haka ya dawo masaukinsa a gajiye, nan ya shiga tunanin dole ya je ya samu uwar yarinyar da mutumin da suke zaune tare, ya faɗa musu cewa su raba ‘yarsu da ɗansa ko kuma ya ɗau mataki. To bayan ya gama komai, ya kira reception, aka kawo masa abinci ya ci ya gama, yana kallo can sai ji yana son yin kallon labarai na ƙasa. Nan ya canza ya fara ganin ana nuna taron likitocin da bai samu zuwa ba na ƙasa. Bai jima da canja tasha ba sai ga wani abin mamaki da ya gani wanda ya kasa saka shi natsuwa. Miƙewa ya nufi gaban talabijin ɗin domin ya gama tabbatar da abin da idanunsa suka nuna masa. Sunan Dr. Bahijja ‘yan Musliu na gudu, shi kuma yana karantawa. Wata irin ajiyar zuciya ya yi tare da samun wata irin natsuwa, wai gaske yake gani ko a mafarki cewa Misba ɗinsa ya gani a cikin allon talabijin? A natse ya fara jin bayaninta. Ganinta da ya yi ya yi matuƙar taɓa masa zuciya, sai dai bata gama ba aka ɗauke ta. Nan da nan hankalinsa ya tashi. Yau ya ga Misba ɗinsa, ashe tana raye, a ina take? Lalle da ya san wannan taro zai haɗa shi da ganin Misba, da bai yadda ya zo nema wa ɗansa auren nan ba. Nan ya ji tsanar yarinyar da iyayenta, a dalilin sai rasa ganin abin da ya jima shekara da shekaru yana neman ta a faɗin duniya, sai ga dama ta samu amma ta kubce masa. Nan da nan ya fara kiran mutane da suka wakilci Kano akan don Allah su yi ƙoƙarin nemo masa bayanin a ina take, daga wace jiha take, a ina masaukinta yake. Dr. Ahmad, mijin Jidda da Anisa, ya nema akan ya yi masa wannan ƙoƙarin domin yana zaton ko tana Kano ne, amma sai ya faɗa masa gaskiya bai ma samu ganinta ba, kuma cikin waɗanda suka zo daga Kano babu mace ko ɗaya. Hankalinsa ya ƙara tashi, haka ya dinga kiran jama'a da ya sani, likitoci waɗanda suke ma'amala, yana tambayar su, amma babu wanda ya ce masa ga inda suke ko daga wace jiha ta taho. Amma tabbas sun ji jawabinta, sai dai ba su natsu sun san daga wace jiha ta zo ba. Kai komo ya shiga yi a cikin ɗakin, yana ƙara jin haushin zuwansa wannan gari da ya zo neman auren nan. Haka ya dinga jin tsanar yarinyar da mahaifiyarta, ya kuma saka a ransa sai ya yi musu rashin mutunci, zai kuma taka musu birki akan kada ya ƙara jin wani abu ya haɗa su da ɗansa. A daidai wannan lokacin kuwa, abin mamaki, ita ma Farida na zaune tana kallon labarin ƙasa, sai kawai ta ga an nuna Bahijja, ita ma tana zaune. Ai sai ta miƙe cikin tashin hankali da mamakin ganin yadda ta koma tamkar ba ita ba. Har yanzu tana da yanayin ƙurciyarta, idan ka ganta ba za ka taɓa yadda tana da kamar Muhammad ba. Ta goge sosai, ga ta cikin kwanciyar hankali, daga ganinta za ka san ba ta ɗauke da wata damuwa, komai ta manta shi. Ga mamakin Farida, sai ta ji wani irin sabon kishi mai tsanani ya kama ta. Nan ta ji wani irin son Dini da ya jima bai taso mata ba, yau ta ji shi. Babban abin da ta gode wa Allah da bai nufa Dini ya je taron nan ba, da tabbas ya haɗu da ita, kuma tabbas ya yi ƙoƙarin yadda zai ya dawo da ita cikin rayuwarsa. Sam bai samu ya yi wani kyakkyawan bacci ba, gaba ɗaya hankalinsa ya tafi ga tunanin Misba, da ya rufe ido ita yake gani. Ya rasa abin da yake masa daɗi a duniyan nan sama da ya buɗe ido ya ga Misba a gabansa. A ranar dai bai wani runtsa ba, haka ya kwana yana saƙe-saƙe domin nema wa kansa mafita. To, washe gari da misalin ƙarfe 11 na safe suka yi fakin shi da Haruna a ƙofar gidan Dr. Bahijja, wanda suka rabu a kan gobe zai zo da kansa ya raka shi gidan matar, domin ko kaɗan bai ambaci sunan Bahijja ba a gaban Dr. Dini, ko faɗar wani aiki nata yadda zai sa Dinin ya fuskanci wani abu a game da ita.
Dama Hausawa kan ce rashin sani ya fi dare duhu. Tabbas Dini da ya san inda ya zo yau, da babu abin da zai hana shi ruɗewa domin munna da farin ciki. Sallama suka yi tare da bubbuga gate ɗin gidan, matashiyar budurwa ce ta fito ta iske su.